الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
وكانت الذين وآتوا يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawo da mu a wannan wuri inda ake zama saboda karanta wasu ayoyi daga ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya saukar da shugaba sallallahu alaihi wasallama cikin wannan littafi mai girma shine Alqur'ani. Lalle abu ne wanda ya kamata ko in ce ya wajaba a gode ma Allah subhanahu wa ta'ala saboda rayuwa ba ƙaramin ni'ima ba ce ƙwarai da gaske, wanda duk Allah ya raya ya samu ganin shekara guda kuma Allah sake kawo shi a cikin wannan irin wannan lokaci mai albarka, wato watan Ramadan, to zai gode ma Allah saboda manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa as-sa'adatu kullu sa'adati dulil umri fi ta'atillah. Arziki matuƙar arziki mutum ya samu tsawon rayuwa a cikin ibadan Allah. To shekara guda kwana 360 ba ƙaramin abu ba ne ba, bare a cikin wannan kwanuka ana sallah ana wasu ibadodi, to mutum zai gode ma Allah ƙwarai da gaske. Kullum wannan hadisi na wannan ɗan uwa da ɗan uwansa ya rasu a tunan kirki ƙwarai, to sai sahabbai suka riƙa yaba ma wanda ya rasu, amma shi wanda aka bari yana rayan suna ganin kamar bai kai ayyukan kirki ga wancan ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ai ba ku san inda sallarsa ta kai sa ba bayan rasuwar wancan. Saboda haka Allah ya baka rayuwa, ya ara ma rayuwa ka samu dama, to ba ƙaramin alkhairi ba ne. Wanda ya tafi shi ke ganin muhimmancin rayuwa, wanda ke nan bai ganin muhimmancin rayuwa. Amma an ce da wanda ke lahira zai samu cewa duniyar nan duka baki ɗaya tashi ce, a bashi ya ba da ta, a bashi dama ya dawo ya sake samun rayuwa. Kalmar shahada ɗaya shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ya ce sau ɗaya saboda amfaninta da ya gani da ya iya bayarwa. Amma mu alhamdulillahi gashi Allah ya ara mana rayuwa amma muna ta sakaci da ita. Saboda haka Allah ya baka rayuwa ka kai shekara guda ka dawo, gashi ka samu ramalan ya dawo, to ba ƙaramin alkhairi ba ne ƙwarai da gaske. Shi wannan wata ne da ake karanta littattafan Allah, littafin Allah a cikinsa, musamman ana karanta shi, ana fassara shi. A shugabanninmu na nan ƙasa Hausa sun yi mana wata babbar dubara da Allah ya sa muka samu irin wannan zama da muke yi cikin watan azumi. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba irin wannan zaman a ce ana tafsiri, ana wani na jiya wani na fassarawa, ana yi ma Qur'ani fassara. Dan su dama Larabawa ne, an saukar da shi bilisanin arabiyyin mubin, da harshe wanda yake na larabci mai kuma bayani, wanda in aka yi ba a cewa me aka ce, kuma in ma me aka ce din aka ce za a ce, to ga wanda aka saukar mawa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bayani. Kuma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaura, to in aka yi biɗi fassara ko bayanin aya, to sai a tambayi irin sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, ga sanan Sayyidina Ali, balle ma kenan. A To in aka bi wannan bayani to sai a samu wannan bayani wurin su. To a malamai kullum shi kisan nan tana da muhimmanci, shi yasa nake yawan maimaita ta, saboda mutane ba su san dalilin da yasa ake samun tafsiri ba sai da Maulana Mushil Islam ya bayani a cikin suratul Ahzab, inda yake cewa wa qarna fi wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. To a daidai kan wannan aya yayi wani bayani inda yake cewa a Sayyidina Umar radiyallahu anhu, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da azumi ya fara yin sallan tarawihi a cikin masallaci, da ya fara aka samu ɗan lokaci kaɗan, kwana ɗaya ya zo ya sallah da mutane, mutane suka ɗan taru kima. Rana ta biyu mutane suka taru da yawa sun fi na jiya. Rana ta uku sai masallaci ya cika tab, har ba masoka tsinke. Sai sahabbai a manzo Allah sallallahu alaihi sai bai fito ba. Aka yi ta zama, shi kuma manzo Allah ba a tunatar da shi. Dan kaga manzo Allah bai fito ba masallaci ko bai ko me yake baka cewa bari ka ai mai sallama a ce ana tuni, wanda dama shi bai mantuwa ai. Wanda ke mantuwa shi ake mutumi, shi ko bai mantuwa. Yace in ma ka ga na yi mantuwa to Allah ne ya mantar da ni dan a samu sunna. Shi manzo Allah bai mantuwa, in yi mantuwa to sashi mantuwa akai. Dan haka yayi lokacin da sujada kabali ta same ko ba'adi, ya ce ni fa ban mantuwa, in ka ga na mance to mantar da ni akai dan kawai a samu wani abin da za a samu fa'ida a ciki. To manzo Allah aka yi ta jira bai hito ba, kowa ya gaji har alfiji har asuba ta yi. Sai da hito wurin sallah asuba yake ta, na san kun sha jira ba ku ga na hito ba ko? Suka ce ƙwarai ku ya rasulullah. Ce abin da ya sanya saboda na guji kar mu riƙa yin wannan sallah ita ma a wajabta, to in an wajabta ta kuma ba za a samu ikon yi ba, kuma sai a samu an samu damuwa. Dan shi manzon Allah bil mu'minina ne ra'ufur rahim, mai rangwame ne ga mu'mini, duk abin da ya san za a samu ɗan damuwa a ciki sai ya ƙoƙari ya sassafta ma al'umma. Shugaban Aisha tana cewa makhtira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama baina amrayni illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun isma. Ba taɓa ba manzon Allah zabi akan al'amari ba, ga mai sauƙi ga mai ɗan tsanani tsanani ko ya yake, to sai ya zaɓi mai sauƙi in dai ba laifi ba ne. To sai ya ƙi hitowa, sai mutane suka riƙa zama masallaci suna sallarsu daban-daban, kowa ya zo, wani ya zo ya tashi ɗaya, wani ya zo shi da mutum biyu su yi, wani ya zo shi da mutum uku su yi. To ran nan shi Sayyidina Umar radiyallahu anhu a lokacin khalifancin sa sai aka samu wani mutum ya yi sata, da ya sata sai aka kawo shi, sai Umar ya karanta mai aya wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an ku bima kasaba nakala min Allah, haka yake ko? To sai Umar ya ce yanzu saboda ne sata za a yanke hannu? A ce ƙwarai ma ku. Umar ya ce mai saboda, ya ce wallahi shi bai san sata ma ba ta da kyau ba, kuma bai san ma hukuncin ta yanke hannu ba, inda ya san ma hukuncin ta yanke hannu ne ai da bai yi ba. Sai Umar ya ce, kuma Umar ya shi hanzarin shi, ya ce wallahi haka nan ne, ya ce amma laifin namu ne, mu ne Allah ya dora ma shugabanci ba mu karantar da ku, da muna karantar da ku ayoyin to da kila ba kai jara'a ba kai sata. Shi Umar sai mai da laifin kansa, ya ce amma wannan rashin sanin naka bai hana cewa mu tsaye da hukuncin Allah a kanka, za mu tsaye da hukuncin Allah a kanka. Amma wannan abin kuma ya sa damuwa a cikin zuciyar shi khalifa na biyu shine Sayyidina Umar radiyallahu anhu. To sai ya ran nan ga wannan damuwa tana tare da shi, mutane ga an saukar musu da littafi, littafin nan mai girma saƙo ne daga Allah, amma kuma ba su san abin da yake ciki ba. To shi ne sai ya zo masallaci da daddare cikin watan Ramadan, sai ya ce a sai da wannan mutane na sallah mutum biyu, wannan uku, wannan shi ɗaya, masallaci kowa na karatu, amma kowa saboda abin gan shi ba a jin karatun wannan, saboda wannan na yi, wannan na yi, wannan na yi. Kamar dai karatun makaranta irin wanda ake haɗawa nan, wannan na can, wancan na can, wancan na can, ana ta karatu, ko an raba takara ta irin wanda ake wajen sauka an gunci, wancan na karatun shi, wancan na karatun shi. A sai Umar radiyallahu anhu sai ya yi shawara da sahabbai, ya ce ga wannan kowa ya zo ya ta sallah a masallaci shi ɗaya, ya kamata mu yi ƙoƙari mu samu a limami ɗaya ya riƙe ma mutane sallah da limami ɗaya, kuma abin da na ce dama ina so ya samu A riƙa jin Qur'ani duka baki ɗaya, to kaga ya samu kenan. Sahabbai suka bashi goyon baya, aka samu wani aramma daga cikin manyan hafizan Alqur'ani, musamman ma wanda shi ne ma lokacin da aka nemi haɗa Qur'anin nan aka sa shi ya shugabanci kwamitin haɗa Qur'ani, shi Ubay bin Ka'ab, kuma haɗa Alqur'ani ne suka tura shi ya zama limami. To sai zamana mutane suna samun karatun Alqur'ani da daddare. In an zo wajen sallar tarawihi sai a samu tun daga Fatiha har minal jinnati wan nasi, wanda ya daure yana zuwa zai ji umarnin Allah, kuma dama Larabawa ne, kuma suna jin abin da ake faɗa. To shikenan, alhamdulillah, buƙatar Umar ta biya, jagorancin da yake ma al'umma an samu cewa za a riƙa karata Alqur'ani kowa na ji. Daga yau mutum ba zai ƙara aikata wani laifi ba a tambaye ya ce bai sani ba, saboda ai Qur'ani bai san wannan ayar ba. Bayan an gama abin da ake, wannan abu ya taho ya taho ya taho har duniya ta ɗauka duka baki ɗaya ana karatun tarawih da sallan, ana sallan tarawih da Alqur'ani. Sai malaman mu suka ga cewa to in an karanta ma Larabawa Qur'ani baki ɗaya sun ji, to mu ko an karanta Qur'anin nan duka baki ɗaya ko mun ji ba mu jin abin da ake cewa, tunda mu ba Larabawa ba ne. To suka ce to in an yi karatun Alqur'ani da daddare wajen tarawih, to mai ƙoƙari mu samu wani lokaci da safe ko da rana ko da daddaren ko da magariba ko da lasa, mu riƙa karanta ma mutanen mu littafin Allah cikin watan da aka saukar da shi, shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Dama cikin watan Ramadan aka saukar da Alqur'ani. To shi kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shi ma yana ko da shi aka saukan mawa a cikin watan Ramadan yana kula ƙwarai da karatun Alqur'ani fiye ga wanda ba cikin watan Ramadan ba. To sai suka ɗauki wannan darasi, in an tashi sai duk sarki na musulunci to sai a je gidan shi da shi da limamansa da malamansa a riƙa karanta Alqur'ani. Aka samu da tafsirai, sannan tafsiri ɗaya ne, sannan littafi ba yawa. Kuma wannan tafsiri na Jalaluddin al-Mahalli da Jalaluddin Suyudi shi ne ake fassarawa. Za ka ji ma mutane na cewa ba za su fassara Qur'ani ba, za mu ta yi wurin Jalalai ne. Ko sai ka tana cewa za mu ta wurin Jalalai ne. To wannan Jalalai ne har mutane suka ɗauka cewa ma kamar shi Jalalai ne shine ake karanta. A Imam al-Mahalli, Jalaluddin al-Mahalli da Jalaluddin Suyudi, to su ne aka yi matasmiya aka maida su Jalalai ne, su ne manyan malamai guda biyu. Saboda haka a haka ne malamanmu suke riƙa fassara ma ƴan uwanmu Hausawa wannan littafi na Allah subhanahu wata'ala a cikin watan Ramadan dan a ji shi. Amma lokacin manzon Allah ba manzon Allah ba a jami'a fassara, Abubakar haka, Umar haka, Usman haka, Aliyu haka, kai a wannan karnonin ma da suka wuce duka baki ɗaya ba wani aran man da ke jami'a wani Qur'ani ya fassara ko ya masu wani bayani, sai dai kawai in kana karantawa aka nemi ƙarin bayani a wajen malamai su samu a samu bayani. To saboda haka wannan shine dalilin da yasa ake tafsiri, ake yin wannan bayanai cikin watan Ramadan. Kuma gaskiya wannan abin ya dace. Kamar misali ne, tunda Allah ya ce sha Ramadan allazi unzila fihi alquran, cikin watan aka saukar da Alqur'ani, to a yi mutane bayanin Alqur'ani cikin watan da aka saukar da Alqur'ani. To kuma malaman mu har ila yau dai sai suka sake ganin, to shi ma watan Rabiul Awwal ai shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duniya ko? To a tashi mana shi ma a yi mutane bayanin ɗabi'o'in manzon Allah da irin haihuwan manzon Allah da tarihin manzon Allah da garin da aka haifi manzon Allah da akhlaq na ɗabi'o'in manzon Allah dan a riƙa koyi da shi. To shi yasa sai aka ɗauki watan Maulidi kuma kowa da watan ya kama to sai a ce za a yi bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ya kira a karanta Qur'ani, wannan ya kira a bi manzon Allah da Larabci, wannan ya kira a bi manzon Allah da Hausa, wannan ya zo ya sa malamai a ba su makaloli, wannan ya bayanin irin yadda aka ɗauki cikin manzon Allah, wannan ya bayanin yadda aka haifi manzon Allah, wannan ya bayanin garin Makka ma kanta da Madina. To haka dai za a ta bayani na ɗabi'un manzon Allah, saboda da aka ba mu Alƙur'ani, aka ba shi Alƙur'ani shi manzon Allah, to sai aka ce da shi za mu koyi. Ko Qur'ani shi ma sai manzon Allah ya yi bayani sannan za a koyi da shi. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun sauka maka da wannan Alƙur'ani dan kai mutane bayanin abin da muka saukar gare shi dan su tsaya su tunani. To shi manzon Allah ai ma bayani yadda kai ma bayanin Qur'ani da watan Ramadan, Haka za ka samu bayanin manzon da aka sauka ma alqur'anin a cikin watan Rabiul Awwal. Wannan shi ke dalili. Wannan Qur'ani ne mai girma, littafi ne wanda ba kamarsa cikin littafan da Allah ya saukar. Allah ya saukar littafai 104, amma dukkan su Qur'ani ya shumkake duk abin da suke tare da shi. Kuma ba littafin da Allah ya yi alƙawarin zai tsare sai littafin Alƙur'ani. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Saboda haka Qur'ani littafi ne wanda yake na rahama. Matuƙar kaga ka waye gari, kaga rana, kaga iska, kaga komi na tafiya, to ana karanta Alƙur'ani. Qur'ani da an karanta sai rahama Allah ta sauko. Manzo Allah na cewa gidan da ake karanta Alƙur'ani, yadda ka san taurari muna hangen su sama, to inda aka karanta Alƙur'ani gidan zai fi haske. Inda ake karanta Qur'ani kaɗan za a samu hasken ɗan kima, inda ba a karanta ba a ganin hasken. Haka mala'iku ke hangen gidan da ake karanta Alƙur'ani. To zowa a riƙa jin zancen Allah, wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ƙwarai da gaske. Ya kamata ko in ce ya wajaba ga duk mutane inda suka san ana karatun Alƙur'ani ana masa bayani, to cikin watan Ramadan a kula da zuwa ƙwarai da gaske. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu wannan dama aka dawo za a ci gaba da karanta wannan Alƙur'ani cikin wannan wata mai albarka, watan da ya kamata kowa ya kula da shi, saboda kamar yadda na faɗa da farko, Allah subhanahu wataala yana cewa wata ne wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa, shaharu Ramadan allazi unzila fihi alquran. Kuma shi wannan azumin an wajabta shi. Allah na cewa ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. An sabkan baku, an wajabta muku wannan azumi, kuma kamar yadda aka wajabta shi gare ku. Saboda haka wannan wata yana da falala, yana da darajoji mai yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa wanda ya farin ciki da tsaya wannan watan, to Allah zai haramta jikin shi ga wutar lahira. Da sadda wata ya tsaya, kai murna, kai farin ciki, kaga cewa watan rahama ya sauka, watan da ake lillinka lada ya sauka, ya tsaya, watan da ake samun alkhairai masu yawa ya kama. To wannan farin ciki da kai kawai ka yi murna da shi, Allah zai ma gafara kuma ya haramta jikinka daga wutar lahira. Kuma yana cewa wanda ya azumin watan Ramadan da imani da ban gaskiya, shi ma Allah zai mai gafara, zai abin da ya gabata daga zunubansa. Kuma ya ce wanda ya tsayi ga watan Ramadan shi ma da imani da ban gaskiya, shi ma Allah zai gafarta mai zunubansa. Wanda ya sa ya samu lailatul qadari cikin watan Ramadan, to shi ma Allah zai mai gafara. Wato ita gafarar jiran ka kai ake da gafara da yanci daga wutar lahira, to kaman tabawa ne. Malasa gida ce kamar nan gwanda ce, jira ake kawai ka taba ta gwanda da ka nuna da ka taba sai ta faɗo. To shi ita gafara da ka dan harraka sai a ce amma gafara cikin watan azumi, da ka dan harraka sai a ce an yanta ka daga wutar lahira. To saboda haka ashe ya kamata mu ƙoƙari, mu ƙoƙari cikin sa ƙwarai da gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa in watan Ramadan ya kama, sai a buɗe ƙofofin aljannatai duka baki ɗaya, sai a rufe ƙofofin wuta duka baki ɗaya, shaidanu masu sa a sabo sai a ɗaure su baki ɗaya. Kuma an ce Allah subhanahu wata'ala yana turo su mala'iku kowane dare cikin watan Ramadan. Abinda suke faɗa suna cewa ya ɗalibar khairi a ƙabil wa ya bagi sharri a ƙasir. Mai neman alheri to maza ka matso, ga lokacin ka yayi, lokaci ne neman alheri wannan lokacin. Kai kuma mai neman sharri takaita, wannan lokacin ba na sharri ba ne, lokaci ne na alheri. Saboda haka bai kamata a samu mutum cikin watan Ramadan ba yana takaitawa wajen neman alheri, bai kamata a samu mutum cikin watan Ramadan ba yana aikata sharri. Saboda akwai hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa in mutum ya samu shaida cikin watan Ramadan, ya samu shaida cewa shi mutumin kirki ne wurin Allah, to ko da watan Ramadan ɗin ya wuce, to shi mutumin kirki ne wajen Allah. In kuma mutum ya samu Ramadan ya mai shaida cewa shi mutumin banza ne, to har watan Ramadan ya wuce, wannan shaida tana nan, wannan shekarar baki ɗaya tana nan, an riga an rubuta cewa shi ga yadda yake. Saboda kaga an ɗauke shi cikin watan Ramadan, bayan watan Ramadan zai samu shaida wadda take ba mai kyau ba kenan, tunda Ramadan ya mai shaida. Watan saboda ƙoƙarin da ake, an ce Allah subhanahu wata'ala yana yanta mutum 600,000 a cikin watan Ramadan. Duk dare in an sha ruwa, to sai Allah ce mala'iku ku biɗi mutum 600,000 ku yanta su daga watan lahira. To in watan Ramadan ya ƙare, ranar da Watan Sha'ban, Shawwal ya kama, gobe sallah kenan, daren Idil Fitri, to sai a yanta mutum 600,000 sau 30, sai a yanta. Da ka calculate ɗinsu za ka gane ko nawa ne. To kullum ana yantawa, kullum ana yantawa. In mutum ya samu ya shiga cikin wannan list ɗin, to alhamdulillah shi kenan, kuma kai ka shiga cikin yantattu, ko ka je lahira an riga yanta ka. Manzo Allah sallama yana so a riƙa taimaka ma masu azumi, musamman yana cewa wanda ya ba mai azumi buɗe baki, to Allah zai mai gafara, kuma Allah zai yanta shi daga wutar lahira. Sai manzo Allah sahabbai suka tambaye, suka ce ya Rasulullahi, ba dukkan mu ba ne ke da abin da zai ba mu da baki, zai ba da buɗe baki ga mai azumi. Sai manzo Allah ya ce ai abin ba wahala ne da shi ba, Allah na ba da wannan ladai ga wanda ya ba mai azumi kurɓin madara ko dabino ko ruwa, ko ruwa ka bashi irin wanda yake buƙata. Zana dan gumi gumin nan ka sai ruwa fiya wata guda biyu, ka sha guda ka ba mutum guda, sai ka samu wannan faralai. To saboda haka sai sahabbai suka yi farin ciki da haka ƙwarai da gaske. Kuma akwai lokuta masu albarka a cikin wannan wata na Ramadan, in da an buɗe baki to duk addu'ar da kai Allah zai ansa. Kamar yadda hadisi ya zo, Annabi Musa ya hidima ya tambayi Allah, yake cewa Allah ka yi magana da ni, ka kwasanta ni, yanzu cikin annabawa wanda kai ma haka? Ya ce ai ba ma annabawa ba, al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda za su zo ƙarshen zamani, in mutum daga cikin su yayi azumi har bakin shi ya fari ya sha ruwa, to zan kusanta shi da ni fiye ga kai ma kai Annabi Musa, dan kai tsakanina da kai shijabi wajen 70,000. Amma su da sun yi buɗe baki suka sha ruwa, ana cikin farin ciki na shan ruwa, za addu'a da kai an sassaci. To Allah ya ce zai kusanta mu fiye ga yadda ya kusanta Annabi Musa. Mun samu haka ne saboda jagoran mu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya kamata mu riƙa addu'a in mun sha ruwa, musamman ƙasar mu da al'ummar mu da dukkan abubuwan da ya kamata mu yi addu'a, da kuma lokacin buɗe baki. Lokacin sahur lokaci ne mai albarka, dama ana so a tashi. To sauran lokuta wanda ba cikin azumin ba, ko kana so ka tashi bacci sai hana, amma yanzu saboda za mu yi sahur muna samun damar tashi. To in mun tashi ɗinan daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5, mu ƙoƙari da Allah mu yawaita istighfari, mu yawaita yi ma manzo Allah salati, mu yawaita yin addu'o'i. Dan abin da ya sa muke ci ta ma addu'a al'umma addu'a, dan duk abin da Allah ya baka in bai ba sauran al'ummar da kake ciki ba, bai ba su ba, wallahi akwai saura, ba ma jin daɗi za ka yi ba. Amma in Allah ya baka ya ba al'ummar da kake ciki, tsananin da ake tare da shi aka samu sauƙi, ai kai ka ji daɗi, kowa samu nashi. Wani yana cewa in ka tashi addu'a ka roƙa da kai da ɗan uwanka da ƴan uwanka duka baki ɗaya. In kai dai aka ba, duk ƴan uwan sai su zo ma ido da baki ɗaya. Amma kai da naka, su da nasu, kaga kowa zai ci nashi hankali kwanci ba tare da an zira ma wani ido ba ko. To saboda haka, amma mun yi son mu kaɗai mu samu, ƴan uwan sai ta zo idan muna ba su ko kuma ba mu ba su ba. Kuma muna kira ga wanda Allah ya hore mawa, suna da sun ci sun rage, to gaskiya su taimaka ma wanda ba su da shi. Gaskiya mu riƙa koyi da sahabban nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sahabban manzon Allah da sun ci sun rage, kai ko ba su rage ba ma, ko abinci suka samu sai su kai ma ɗan uwansu. Saboda haka wanda ke da ɗan uwa ko makwabci ya san yana cikin damuwa, to ya ƙoƙari ya bashi. Gaskiya wannan watan ya zo, mu dai ƙasar nan kila ba ta samun watan da ya zo ana cikin irin yanayi na cikin damuwa ba kamar wannan watan. Ya kamata lallai wanda Allah ya hore ma shi, in Allah ya baka dama, abin da nake dama ya baka, kana da abin da zaka ba da, to kamar ya baka aljanna ne, sai dai in ka kisa. Da su Sayyidina Usman, Sayyidina Abdurrahman dan Auf, da sabon manzon Allah da yawa, kawai sai manzon Allah cewa zai yi abu kaza Allah ya bashi aljanna, sai kaga sahabi yayi, sai kaga Allah ya bashi. To wai kuma an yi gwaji da su ne, kai ma da kai abin da Allah ya ba su ɗin ka ba sai ba kamar da manzon Allah ya lamunce musu. An zo Madina ana wahalar ruwa, Sayyidina Usman manzon Allah yake cewa zai sai mamu rijiya wadda za mu riƙa sayan ruwa, mu riƙa samun ruwa, musulmi suna samun ruwa, ni kuma in lamunce mai aljanna. Sai na Usman sai je sai rijiya, kuma kaga ya samu aljanna nan ko. Wa zai shirya mana yaki ya ba mu abin da za mu tafi yaƙin Tabuka, zai fil usra, ni kuma in lamunce mai aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka lamunce. Wani mutum Yana son ya dabino, wani dabino ne yake so gindi ɗaya saya zai wani abu da shi. Sai ya zo wurin manzo Allah ya kawo kuka makwabcin shi, in ya saida mashi wannan gindin dabinon ɗaya to zai wani abu da shi. Sai manzo Allah ya kira makwabcin ya saida, ya ce ka saida ma wannan makwabcin naka da gindin dabinon ka ɗaya, ni ko na lamunce ma da dabino gidan aljanna. Amma da yake rashin rabo sai ce ya rasu, shi ce bai saida. Sai wani daga cikin sahabbai ana ce da shi Abu da Hadani, sai ji labari, sai ya ce, sai je wurin wannan mai gindin dabino ɗaya, sai ya ce da Allah ni zan baka garkata, ina so in yi irin ƙoƙarin sahabbai ne, ni zan baka garkata mai dabino gindi 500 a ciki, ni in baka ita duka baki ne ka ban wannan gindin dabinon ɗaya. Ka gane ku? Sai ya ce ya yarda. Ya ba shi da garka mai dabino gindi 500, shi ya ba shi wannan dabino wanda makwacin wancan ke so, shi kuma ya je kai manzo Allah ya ce gashi na ya Rasulullahi a bashi, ni illa ni in samu dabinon aljanna. Ka gane? Allah sa an gane magana da yake. To wai irin abin da sabbai irin abin da suke ƙoƙari kenan. Kaga shi mai dubara ko? Ya je ya samu ya bashi, yana ganin shi ya ci riba, alhali ko ba ta riba da ya ci. Ga riba da ya ci da yaƙi, manzo Allah ya daɗe abin shi wurin shi bai ba da ba, kaga ba daɗi ko? Eh, saboda ya asara ma ba karama ba. Sayyidina Usman radiyallahu anhu, zan ba da wannan kisa saboda ai ƙoƙari wanda ke da shi ya ɗauko ya bayar. Yanzu suna nan da shi har yanzu, har gwamnati ne masu ana ko in ce har ana barazana cewa su fito su saida ko? To amma kuma sun ki fitowa su saida ma da sauƙin abin ya gagara. Bari ma su samu aljanna. Sai na Usman bayan sai na Abubakar ya zama khalifa, dama shekara 2 da yan watanni. Shekara ta farko sai mutane suka shiga cikin kuncin rayuwa, aka yi fari na inna na aka samu rayuwa, shugaba ya damu ƙwarai sai da Abubakar. Sai mutane suka kawo kuka wajen sayyidina Abubakar cewa muna fa cikin kuncin rayuwa, ba abinci, abinci ya wahala. Sai Abubakar ya ce to insha Allah ku yi haƙuri, ta da abu ya tsanani Allah zai kawo sauƙi, ina fatan Allah ya kawo mana sauƙi cikin lokaci. Ana cikin wannan yanayin sai na Usman dama ya aika a sau mai abinci ƙasar Sham, raƙumi fa, ko yanzu mutum ke da raƙumi 1000 ai yana da kuɗi. Raƙumi 1000 sai na Usman ya aika da su ƙasar Sham, aka sau wannan alkama, wannan gari, wannan mai, wannan abubuwa ga su nan dai da yawa. Raƙumin nan 1000 ‘yan kasuwa suka wuce, ga lokacin da mutane suke ba abinci za su samu riba, suka taho suka ce nawa za ka saida mana? Dama shi babban ɗan kasuwa ne, babban mai kuɗi ne. To sai suka ce, ya ce nawa za ku bani riba? Kun ji dai suka ce duk abin da ka sau za mu baka riba, kamar in ka sau ₦10 to mun sa 15. Ya ce bai gamsu ba, sai dai in alinka mashi duk ɗaya a bashi 10. Ya ce wa zai iya baka haka? Ya ce akwai wanda zai bani. Cewa ne duk nan garin dai mu ne yan kasuwa, mu ne wa'anda za mu saya, kuma ba wanda zai baka wannan riba. Ya ce gaskiya akwai wanda zai bani, Allah ya yi alƙawarin duk ɗayan da na ba da zai ban 10. To saboda haka wannan raƙumin, raƙumi 1000, zan ƙara nanatawa, raƙumi 1000 ha, an gane ko? Kuma kowane da laftun kaya. Kuma Usman ya ce a kai su wurin Sayyidina Abubakar a rarraba ma talakawa mabukata sadaka fi sabilillah. Wai kuma ba kayan raƙumin ba fa, ya ce har raƙumin duka baki ɗaya ya ba da. An gane ko? To Allah masu halin mu sun ji yadda ake gadara da kuɗi, ba wajen gina gida ba, ba wajen gina sayan sabon mota ba, ko ka tai wani wuri inda wanda ba wanda zai iya zuwa. A in ka samu wannan kai to sai Allah ya kai ka inda baka iya zuwa din, shine aljanna. Ko kuma ka samu taimako, ka samu addu'a, ƴaƴan ka samu addu'a, arzikin ƙarshen ta har ila yawmil qiyamati kai da jama'ar ka. Saboda haka ana cikin kuncin rayuwa, ya kamata mu ƙoƙari a samu haka din ƙwarai da gaske. Azumi ana son taimako ƙwarai, balle cikin azumi. Mutum ya kai azumi ya samu buɗe baki ko kuma bai samu buɗe baki ba, to gaskiya akwai matsala ƙwarai da gaske. Kamar yadda muka yi bayani cewa akwai abubuwa da ake so a kula da su, irin sallah cikin jama'a da kuma halartar majalisin zikiri. Kamar irin wannan zama majalisin zikiri ne, duk inda Kano haka je Kamar mu kuma da ke halartar zikirin juma'a da na wazifa ɗin, ƙoƙari wajen irin wannan ƙwarai da gaske, yawan karatun alqur'ani, saboda dama wata ne da aka saukar da qur'ani a ciki, kuma ana son yawan istighfari. Nan akwai hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a yawaita faɗin la ilaha illallah, a yawaita faɗin istighfar, a yawaita istighfari cikin watan azumi, kuma azkarai ko wani irin nau'i na azkarai to a ƙoƙari a yi, kuma a kame gabarin giba, ba a san giba, ba a san maganar mutane cikin watan azumi ko kaɗan, saboda Ramadan in mutum yayi ana azumi yana giba, to sai ka ga ana samun matsala wajen ladar da zai samu cikin azumi. Muna fatan Allah ya taimake mu, kuma wannan azumi da ya same mu muna fatan Allah sa a yi shi lafiya, kare lafiya, kuma Allah shi anshe shi, kuma Allah sa mana daga cikin wanda za a yanta cikin wannan wata na Ramadan, kuma Allah ya taimake mu da kula da ba da abin da Allah ya sauƙa mana, ba wai masu hali kaɗai ba. Su sabai Qur'ani ce masa yalin fi sa'atin min sa'atihi wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Eh, wasu ma in sun ga ba su da abin da za su sai su ɗau su je su yi aikatau, su yi ƙoƙari don su samu abin da za su ba da. Da muna fata Allah ya taimake mu da abin da za mu ba da, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sura muna cikin suratul Naml, wadda take sura ce ta 27 cikin tsarin surori. Yanzu muna cikin aya ta 40 da wani abu ne, inda Maulamu Shehu ya zo ya mana fasara kamar aya uku ga inda muka tashi. Mun kwana wajen kisa Annabi Salihu ne. Alhamdulillah, yanzu mun tashi inda yake shi Annabi Salihu yana daga cikin annabawan da Allah ya aiko, wanda aka aiko shi ga Samudawa. To shine aka ba mu'jizoji, yana daga mu'jizar da aka bashi, an bashi taguwa. To taguwan nan tana shan ruwa, Allah na cewa faqala lahu rasulullahi naqatullahi wasu qayaha hazihi naqatullahi lakum aya fazruha takul fi ardillah. Wannan taguwa an ba ku ita, amma taguwa Allah ce. Da ta matsa masu sai suka soke ta. Da suka soke ta, Allah ya ce fakazzabuhu fa aqaruha. Sai suka soke ta. Akwai dama shi Annabi Salihu ya gaya musu, ya ce akwai wani yaro da za a haifa cikin wannan watan, cikin wannan watan za a haife shi. Ya zana wasu mutum 10, ce cikin ku akwai wanda zai haife shi. Ya ce to cikin ku 10 ɗin nan wasu zai haifi yaron. Da sai suka ce to su ko duk wanda aka haifa maɗa zai kashe ɗan, saboda yadda wannan taguwa take babban mu'jiza, kuma a ce su za su haifi ɗan da zai kashe, sai ɗaya daga cikin su taran sai suka kashe ‘ya'yansu, sai na goma shi bai kashe nashi ba. To shine ya tashi, ashe kuma shine dai dan Allah ya kaddara abu sai an yi, ashe shine zai kuma zai soke taguwar. Sai yaron nan ya dinga tashi, ya dinga tashi, yana girma, yana kazar kazar, yana abin ga. A duk da taran nan, cikin taran nan ɗaya wannan yaro wanda ya bar ɗan shi ya gitta gaban su, sai su ta ce ka gani shi wani ya bar ɗan shi, mu mun kashe namu, gashi nan shi sai girma yake kai, amma dai Salisu ya mamu kaza, Salisu ya mamu abu kaza, suna ta sai suka kuta kan al'amarin da shi Annabi Salihu ya musu. Suka ce to ai ko sai sun ramuwar gayya wajen shi, ba dai shi yasa suka kashe ayansu ba, to sai sun rama. Suka ce to za su je wani wuri. To dama shi Annabi Salihu cikin gari yana da gida, amma yana da masallacin shi wajen gari, sai yake zuwa cikin dare ya ibadarsa. Sai suka ce za su yi ban kwana da mutanen gari kamar sun tafi unguwa. In suka tafi unguwa, kowa ya san sun tafi unguwa. To in Annabi Salihu ya tafi wajen ibada shi inda yake shiga da dare, kawai sai su tarbe shi su kashe shi. In suka tarbe su kashe shi, dama su sun yi ban kwana, sun bar gari, sun tafi unguwa, ba wanda zai zarge su ya ce su ne suka kashe. Sai suka tafi daren da suka tafi, suka shirya, sai suka shiga cikin wani kogon dutse. Suna shiga sai dutsen kawai Allah ya sako shi sai ya lace su, duk sai suka mace ciki baki ɗaya. A wani kauli ma an ce gidan shi suka je suka tadda shi za su kashe, Allah ya sa mala'iku suka je ne su da duwatsu suka mutu. To wannan kuma an yi wannan abin ne bayan an soke taguwar. Sai Annabi Salihu ya masa alƙawarin cewa kwana uku na farko fuskarsa za ta zama ja, na kwana na biyu za ta zama cabi-cabi, ta huɗu kwana cikon kwana uku za ta zama baƙiƙirin. Sai suka ce to tun da dama duk maganar da ya gaskiya ce, Mu je mu fara kafin fuskar namu, kafin azabar ta zo, mu je mu fara zuwa mu kashe shi. In abin da ya ce din ya same mu, to shikenan gaskiya yake, abin ya same, to mu mun hara mai kafin shi ya same mu. In kuma ƙarya yake, mun huta da shi. To sai suka je suka yi wannan aika aika kafin je su fara sai aka. To shine nan Allah ke gaya mana wa kana fil Madinati, ya zama cikin wannan gari na inda Annabi Salihu yake, Madinati Samuda, garin Samuda, tis'atu rahada, akwai jama'a mutum tara, su ne masu nan guda tara, ay rijal, mazaje, yufsiduna fil ardi, suna banna bisa bayan ƙasa, bil ma'asi, da saban Allah, minha, suna daga bannar da suke, arduhum addananira, karkarar dinarai, wadda rahima, da dirhamomi. Dama can kuɗin su na zinari, in mutum zinari ya zo hannun shi sai ya ɗan karkara, ɗan karkara, ɗan karkara ka hanya kashi. To in ya karkara, ya karkari biyu, to yana tara, yana tarawa, sai ya ɗan samu ko giram kaza haka sai ya saida, alhali kuma ka gare da shi kenan. Wala yuslihuna, ba su gyara da da'ati da da'a. Qalu.
قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون.
Qalu, suka ce, taqasamu billahi, ka je a yi rantsuwa, mai rantsuwa tsakaninmu da Allah, ai halifu, mai rantsuwa billahi da Ubangiji Allah, lanu bayyitannahu, za mu fage shi. Abin ya tabayyiti, a kwana a shawara cikin dare, a shirya abu, a zauna, kowa ya yi alkawarin cewa bai gaya ma kowa za a yi wannan abun. To saboda haka shine tabayyiti, lanu bayyitannahu. A lokacin da aka yi wata takarda ta maslaha, ko in ce ta batinci tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Qurayshawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu tsanani ƙwarai lokacin da su Qurayshawa suka rubuta wata takarda suka kai suka rataye cikin ɗakin Ka'aba, suka ce ma manzon Allah ba a saida mai kaza, ba a yi mai kaza, da shi da duk mutanensa baki ɗaya. Amma Banu Hashim da duka baki ɗaya aka kaurace masa. Manzon Allah ya fita wani kwari ya zauna, aka yi watanni, wasu ma sun ce an kai wajen shekara guda. To sai wasu mutane kamar su bakwai suka yi tabayyuti, ma'ana suka yi shawara cikin dare. Busiri ta fitiyatun bayyatu ala fi ila khairin abin da subuhu amrahum wala masa'u. Kuma suka yi shawara. To abin da aka yi shawara cikin dare aka kulla kuma aka yi alkawari ba a gaya ma kowa, shi ne tabayyuti. Lan bayyatan lahu, suka ce za mu fage shi wa ahlahu, da shi da iyalinsa, mu kashe shi, ai na qatuluhum, mu kashe su, ai man amana bi, wanda suka yi imani da shi, lailan, cikin dare, sun malana kulanna, sannan mu faɗa li waliyi, ga majibinta al'amarinsa, wali dami, wanda suka jibinci al'amarin jininsa, su ce ma shahidina muhlaka ahli, mu ba mu halarci abin da ya halaka shi ba, ba mu je ba mu da labarin wanda suka halaka shi. Ai ihlaku, halakar wasu, ai halaku ko halaka su, fala na dari min qatalahu, ba mu san wanda ya kashe su ba. Wa inna la sadiquna, mu wallahi masu gaskiya ne cikin wannan. Suka ce za su yi wannan wajen shawara, suke faɗin haka. In sun je suka yi shawara, suka je suka kashe Salihu cikin dare, to in an ce su ne sai su yi rantsuwa su ce wallahi su ba su da ma ba su nan, su da suka yi tafiya, ai ba san aka yi wannan abu. To sai Allah ya saka masu da makircin su, shine Allah yake cewa makaru makara. Bismillah.
ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون.
Da suke wannan shawara suka ce wa maka, Allah yake gaya mana yake wa makaru, suka yi makirci, suka shirya makirci zalika, cikin wannan makaran makirci. Wa makarna, mu ma muka saka masu makaran makirci. Shi Allah bai makirci, amma dai in ka ce ka yi makirci, to shi ma sai ya maida ma da irin naka. Shi Allah wanda bai san yadda za yi da abu shi ke makirci. Allah na sakamako, in mutum ya yi makirci to sai Allah ya saka mai da makircinsa. Amma shi Allah bai makirci, wanda bai san dabarar da za yi ba sai ya yi makirci. Shi ko Allah wanda in ya ga dama, dama shi ya samar da kai, yanzu sai ya rasar da kai, ai kaga ba a can mai makirci. Wannan an masa tashbihi ne da abin da suka yi. Jazainahu, mun saka masu bi ta'jilil qubatihim, da gaggauta azabarsu. Jibril, mala'ika Jibrilu ya sako masu dutse, aw bi ramil mala'ikati, ko mala'iku suka jehe su bil hijarati, da dutse. Ya raunaha, suna ganin duwatsun na samun su, wala ya raunaha, amma ba su ganin mala'iku. Eh, Allah ya saka masu Wa makarna makaran, muka saka musu da makircin su, wa hum la yash'uruna, su ba su sani ba. Dama duk wanda ya shirya makirci, wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi. Duk wanda zai shirya makirci, ko wanda zai shirya makirci ne zai shirya, to wurin shi zai koma. Duk wanda ke da dabara to bai shirya wani makirci. In ka shirya, in mutum ya shirya wani makirci, to kanshi zai dawo. Qur'ani na hidi yana cewa la yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Ba mutane ma na cewa wanda zai gina ramin mugunta to ya gina ɗan ƙarami dan shi zai faɗa ciki. Ko min kaga makircin naka ya ci nasara, to warwarewa Allah zai warware shi. Allah bai taɓa barin makirci ya tabbata ba. Wanda ya shirya shi kuma shi zai cuta. Ko wancan ya ga cutu, to ya haƙuri, Allah zai saka masa, sai ya ga cuce ta kuma wurin wancan wanda ya mai shi. Inda yake cewa wa kana fil Madinati tis'atu rahada yufsiduna fil ardi wa la yuslihuna. In ka diba can cikin tis'atu rahada din yake ta haula tis'at, wa'annan su tara ɗin nan waɗanda suka kashe 'ya'yansu su ne suka shirya makircin. Humul lazina qatalu auladahum, su ne waɗanda suka kashe 'ya'yansu. Hina ahbarahum salih, yayin da Salihu ya ba su labari
أن مولودا يولد في شهرهم هذا
cewa akwai wani jariri da za a haifa cikin wannan watan nasu wannan.
يكون أثر الناقة على يديه.
Soke taguwa, wannan taguwa da aka soke za ta zama a bisa hannunsa.
فقتل أولاده.
Sai wannan mutum tara sai suka kashe 'ya'yansu.
وأبى العاشر أن يقتل ابنه.
Na goma ɗin shi sai ya ce shi bai kashe ɗan shi.
فعاش ذلك الولد.
Sai wannan ɗa ya rayu.
ونبت نباتا سريعا.
Ya kama taskawa, tsiruwa tsiruwa mai kyau, ma'ana ba kwaikwai, yaron ya tashi baki ɗaya gagab, yaro ya girma.
فإذا مر في التسعة
In wannan yaro ya gitta wanda ba su bai kashe ɗan shi ba, in yaron ne ya gitta wurin mutanen nan tara da suka kashe 'ya'yansu,
أحزنوا على قتل أولادهم.
sai su damu, su yi baƙin ciki, su ce ka gani sun kashe 'ya'yansu, ga ɗan wani shi ya tashi yanzu ya girma har ya fara mishi amfani.
فسول لهم الشيطان.
Sai shaiɗan ya sa masu, ya masu dubara.
أن يجتمعوا في غار.
Ya ƙulla masu, ya ba su shawara. Shi shaiɗan ba zuwa ya za da kai gaba da gaba ba, a'a, zuwa za ya sa cikin zuciyarka. Mutum ihai ya sa mai wannan abubuwan na sharri, ya ƙoƙari ya ta ƙulla mutum mugun shawara. Akwai shawara ta mala'ika.
أن
In ka ji alheri, zuciyarka ta baka shawara ta alheri, to daga mala'ika ne. Akwai shawara daga shedan. In mutum ya ji zuciyar shi na ba shi shawarar shedanci, to ya tabbata shedan da yake ba shi wannan shawara, har ya biye mashi. Ƙwarai da gaske.
أن يجتمعوا في غار.
Ya ce za suka yi shawara su haɗu cikin kogo.
فإذا جاء الليل
In dare ya zo,
خرجوا إلى صالح.
sai su hito zuwa Salihu.
وقتلوه.
Su kashe Annabi Salihu.
وتقدم
Ya gabata.
أنهم اجتمعوا في الغار.
Su sun haɗu tare cikin wannan kogo.
فأرادوا أن يخرجوا منه.
Suna nufin za su hito daga kogon.
فانسكت عليهم الغار.
Sai wannan kogo ya faɗo gare su.
فقتلهم.
Ma'ana dutsen dutse, dama an ce kogo to kogon dutse, ƙofa ce ake samu nan nan dutse nan dutse, kuma ga dutse sama yayi kamar rumfa, to sai a shiga ciki kamar yadda Ashabul Kahfi suka zauna, wa labisu fi kahfihim salasami'atin sinina wasdadu tis'a. Ashabul Kahfi sun zanna cikin kogo, saboda haka kogo ana samun shi cikin kowa dai ya san akwai na ice akwai na dutse, to su na dutse ne suka shiga. To sun zo za su hito, kuma akwai kissa ashabul gari, wasu mutum uku waɗanda hadisin Buhari ya tabbatar da su, kowane ya shiga, suka shiga cikin kogo suka fake ruwa, za su hito kogon su ma ɗan dace su, suka fito daga ciki. Bayan so daga ciki suka yi addu'o'i, Allah ya hiddo su. To su ma nan da za su hito sai kogon ya nutse da su, ma'ana ya faɗo musu ya dace su. Faqatalahum.
نعم.
Ya kashe su. Wa qaral naqata waladul ash, dan na goma din, wannan wanda ake gudun, wanda ya tashi cikin gaugawa din, wanda ake gudun dama kai ya rayu ya zam shine dalilin kashe taguwar, to shi ya kashe taguwar Annabi Salihu din.
وهو قدام بن صالح.
Shine Kudaru dan Salif.
وقيل إنهم جاءوا ليلا.
An ce su sun zo ma Annabi Salihu cikin dare suka tadda shi gida.
لقتله.
Dan su kashe shi.
ساهرين سيوفهم.
Kowane ya zaro ta kubba tai.
Takobi ne.
فرمتهم الملائكة بالأحجار.
Sai mala'iku suka jehe su da duwatsu.
أفاده المفسر.
Kamar yadda mufassiru ya ba da labari. Shi wannan Qur'ani na gaya mai izin ba su ashqaha, mahi tabewan mutane shine wanda ya soke taguwa Annabi Salihu. Dama Annabi Salihu ya ce masu wannan taguwa ta Allah ce. Fa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fa kazzabuhu fa aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha fala yakhafu uqbaha. Allah ya kashe su duka baki ɗaya. Dama su suka bi a ba su taguwa. Da ya zo masu da annabtaka suka ce mi ke mu'jizarka? Ya ce shi bai da mu'jizar komi. Suka ce ai lalle sai ya zo masu da wani abu wanda zai nuna cewa shi Allah ya aiko shi. Ya ce me suke so? Zaɓi abin da suke so ya masu. Abin da muke so taguwa muke so, duki nan muke so ya yi taguwa. Kaga kamar abin da bai yiwa ne. Ai taguwa ke haihuwar taguwa, ba duki ke haihuwar taguwa ba. Sai ya ce to shikenan. Shi kuma Allah mai iko ne a bisa kowane abu. Da kaji an ce abu kaga bai yiwuwa, to sai dai in Allah bai tashi ba. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne a bisa kowane abu. To shikenan Annabi Salihu ya gaya ma Allah, Allah ya ce in wata taguwar ta zo za ta zo da sharuɗa. In ta zo da sharaɗi, in suka saba sharuɗan akwai abin da zai same su. Wani irin sharaɗi ne? Akwai ruwa, ka gane ku?